Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wuta a Masaƙa wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Abin duniya ya tari ya yi wa Aisha yawa. Babu damar ta fita ƙofar gida sai an yi mata gori bayan habaicin da ake jifanta da shi kala-kala. Hakan ya kwaɗaita mata neman danginta a duk inda suke ko ta halin ƙaƙa. A tsammaninta gano inda suke zai iya kankare mata taban satar da ya daɗe da kama jikinta, saboda ita ma ta fara gajiya da halin sata da take yi wa mutane. Sai dai kuma ko ta so bari ba za ta iya ba, don wani lokacin ganin kayan mutane kawai take yi a hannunta ba tare ta san lokacin da ta ɗauka ba. Maman Haidar kullum haƙuri take ba su, tare da nuna musu jarrabawa ce, su yi ƙoƙarin cinye ta, Allah zai ba su lada. Sun yi imani da hakan kuma sun yi tawakkali da komai shine mai yi kuma mai kawo waraka idan ya ga dama. Sai dai hakan bai hana su fafutukar neman magani ba, domin halaccin da maman Haidar ta yi musu ba za su manta ba. Saboda wani lokacin ma ita ce ke nemo musu malamin da za su je wurinsa da zummar ko za a dace. Sai dai a haka a haka sai da Aisha ta jera samari ɗaɗɗaya har guda bakwai ba a dacewa. Domin duk wanda ya zo neman aurenta gadan-gadan yake zuwa kamar a yi a gama. Amma mugun halin ɓeran da take yi yake wargaza zancen auren. Matsin lambar rayuwar take ciki ya sa ta fara bin malamai ita kaɗai akan neman warakar matsalarta, domin ta ɗora daga inda mai ƙosai ta tsaya wurin nema mata lafiya. Sai dai duk inda ta je kowa da abin da yake faɗa mata bayan tarin ƙarairayi da ake baibaye ta da shi. Hakan ya sa ba ta samu takamammiyar magana da za ta riƙa ba a matsayin musabbabin abin da yake saka ta sace-sacen da take yi wa mutane ido rufe. Ana cikin haka kwatsam mijin maman Haidar ya fara nuna mata ƙauna, saboda har zuciyarsa yake jin tausayinta a ransa, domin labarin ta kaf babu abin da bai sani ba a bakin maman Haidar. Hakan ya fara cusa masa ƙaunarta tun yana ƙoƙarin dannewa har ta kai ya fara nuna wa Aisha a sirrance. Tun ba ta ganewa har ta kai ita ma ta fara ɗauko haske. Wata rana ita kaɗai a gidan sai Haidar da ta bar mata kafin ta dawo. Tana yi mata guga baban Haidar ya dawo gidan da niki-nikin ledojin sayyar da ya yi musu ta kayan cefane. Cikin sauri Aisha ta ajiye gugar ta isa wurinsa, ta karɓi ledojin ta ajiye musu a kicin. Baban Haidar ya bi ta da kallo cikin mayan so ya ce, "Aisha, kina da kyau, za ki aure ni?" Daga ita har Haidar baki a sake suka bi shi da kallo. A dururuce ta ja kafafuwanta ta shige ɗakin maman Haidar. Gabanta yana faɗuwa. Hannunsa da Haidar ya riƙe yana jijjiga shi ya sa shi dawowa cikin hayyacinsa. A kunyace ya ja shi zuwa ɗakinsa ya zaunar da shi akan kujera ya ce, "Na san ka ji me na faɗa wa antinka Aisha ko? Kada na ji ka faɗa wa mamanka wannan maganar. Idan kuma ka faɗa sai na yanka ka na jefar da kai a daji." Cike da tsoro Haidar ya ce, "Ba zan faɗa ba Abba." Aisha kam jiki babu kuzari ta tattara wa maman Haidar sauran kayan da bata goge ba ta kulle. Sannan ta sulale ta bar gidan ba tare da sun san ta yi gida ba. Zuciyarta cike da tsoron abin da zai je ya dawo, saboda Haidar da wayansa. Dalilin da ya sa mamansa take barinsa gadin Aisha a gidan kenan idan za ta fita. Dukkan abin da aka yi bata nan idan ta dawo sai ya bata labari. Shi yasa ko me Aisha take sanyi a gidan idan ta fita dole ta haƙura. Sai ɗan abin da ba a rasa ba idan ta gani ta ɗauka, kuma ko ta dawo ta gani ba za ta bi ta kai ba, ta san matsalarta kuma tana tausayin halin da take ciki. Fitar Aisha ke da wuya maman Haidar ta dawo. Ganin Haidar a ƙofar gida ya yi tagumi ya sa ta iso wurinsa. Cikin sauri tana faɗin, "Lafiya, me aka yi maka?" Haidar ya fara matsar ƙwalla yana shashsheƙa tare da ƙoƙarin fashewa da wani sabon kuka. Hankalinta a tashe ta ja hannunsa suka yi cikin gidan tana faɗin, "Wai me aka yi maka ne? Ina Aisha?" Haidar ya fashe da kuka yana faɗin, "Ko da na fito daga ɗakin Abba ban ganta ba. To kai me aka yi maka kake kuka?" Haidar ya shige jikinta yana goge hawaye da gefen hijabinta ya ce, "Abba ne ya ce sai ya yanka ni." "To me ka yi masa?" Haidar ya yi shiru yana ajiyar kuka. Hawaye na tsiyaya akan fuskarsa. Ganin ba zai amsa ba ya sa ta kai kallonta ga ƙofar ɗakin baban Haidar. Sannan ta sake tambayarsa ta ce, "Abbanku ya dawo ne da bana nan?" Haidar ya ɗaga kai. Cikin sauri ta nufi ɗakinta tana faɗin, "To ni sake ni tunda ba za ka faɗi laifin da ka yi masa ba. Aisha ta gama min gugar?" Haidar ya biyo ta har ɗakinta. Cikin sauri ta yi ƙuryar ɗaki. Saboda ƙa'ida ne duk lokacin da ta fita ta bar Aisha a gidan idan ta dawo sai ta duba ma'ajiyar kayanta da dukkan wani abin da ta ajiye sai ta duba ta gani idan suna nan. Kai tsaye akwatinta na ƙasa ta buɗe, inda take ajiyar sarƙoƙinta masu daraja, awarwaro da zobuna, har da agogunanta duka. Jikinta yana rawa ta fiddo jakar kayan, Ta fara fito da su ɗaya bayan ɗaya tana dubawa. Cikin tashin hankali ta daki ƙirjinta ta ce, "Kan uban can, ni Aisha za ta ɗaukar wa sarƙar azurfar da nake tsimi da tanadi tsawon shekaru? Wai Abbana ya ce aurenta zai yi." Abin da Haidar ya faɗa kenan bakinsa na rawa, sai bayan ya faɗa ya yi saurin rufe bakinsa, saboda kallon firgicin da maman nasa ta fara aika masa ido buɗe. Nan ya fara ja da baya yana faɗin, "Don Allah kar ki dake ni, ya ce idan na faɗa miki sai ya yanka ni." Tashin hankalin da yau maman Haidar darar mikiya ya sa ta ƙura wa Haidar ɗin kallo. Baki a sake tana nazarin abin faɗa. Haidar ya fice daga ɗakin da gudu yana faɗin, "Don Allah kar ki dake ni. Zo, zo nan Haidar." Abin da ta faɗa kenan cikin ɗaga murya. Ya dawo yana raɓewa jikin gini. Yana rufe bakinsa hawaye suna masa zarya akan fuskarsa ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ba zan sake faɗa ba, kar ki dake ni. Zo nan, babu abin da zan yi maka. Yaushe ka ji abban naka ya ce zai aure ta? Ɗazu da ba kya nan lokacin da ya dawo." Oho, wato duk lokacin da na fita na bar gida sai ya yi munafurcin dawowa bana nan ko? Domin ya samu damar yin hira da ita. Lallai ma namiji. Cikin gidana za a ci amana ta? To wallahi daga shi har ita sai sun raina kansu. Sai na nuna musu ba iri na ake cin amana ba. Haidar ya ce, "Idan kika ce ni ne na faɗa miki, ya ce zai yanka ni. Kafin ya yanka ka, ni zan fara ɗaukar mummunan mataki akan baƙar azzalumar mayaudariyar Aisha. Don wallahi sai na nuna mata na fita gogewa daga duniyancin har karuwancin duka." Ta nufi hanyar fita ɗakin, Haidar ya biyo ta yana faɗin, "Mama, ina za ki je?" "Gidan su mai ƙosai zan je, sai na ci uban Aisha yau. Sai na ga wanda zai ɗaure mata gindi a faɗin garin nan duka." Ta ƙare magana tare da fusgo shi waje, ta dire ƙofar gidan har ya faɗa a ƙasa. Sannan ta rufe gidan tana ci gaba da masifa. Ta yi gaba ya bi ta da gudu-gudu sauri-sauri saboda bala'in saurin da take yi. Tana jefa ƙafafuwa tamkar wadda za ta tashi sama. Aisha tana tsakar gidan mai ƙosai tana wanki. Babu zato, babu tsammani. Ta fara jiyo muryar maman Haidar tana faɗin, "Daman ita tsintacciyar mage ai ba ta mage. Na yi da na sanin taimakon da na yi muku a baya. Wallahi yau sai na ga shirgen ubanki a duniya. Lafiya? Wa ya taɓa ki maman Haidar?" Tambayar da Aisha ta fara yi mata kenan cikin rawar murya, dan yanayinta ya nuna babu lafiya. Sai da ta kai mata mari har biyu sannan ta ce, "Uwarki ce ta taɓa ni. Na ce uwarki ce ta taɓa ni, munafukar banza, annamimiya. Ni za ki ci wa amana? Ni za ki wa mummunar sakayya akan taimakon da na yi miki? To wallahi, ko ki fito min da sarƙar gwal ɗina da kika sata, ko kuma na lakaɗa miki ɗan banzan dukan kawo wuƙa. Sai na ga mai ƙwatar ki a hannuna." Haba haba maman Haidar, me yayi zafi haka? Ke da mutuniyar taki yau kike so a ji kanku a rana tsaka? Daga yau na yanke dukkan wata alaƙa da ke tsakanina da ita, ke har da ke ma. Tunda ku ba ku san halacci ba, balle ku yi kawaici. Ina zaune da ku tsakani da Allah, amma kuna munafunta ta. Cikin ɗaure kai mai ƙosai ta ce, "Me aka yi miki na munafunci kuma? Ina ce yanzu nan Aisha ta baro gidanki, kuma rimi-rimi kika kira ta akan ta zo kina neman ta. To me aka yi miki bayan wannan da har kika tayar da jijiyoyin wuya haka? Salon ki tara mana mutane a gida. Ni me ma ba a yi min ba. Ƙiri-ƙiri za a zo har gidana a ce za a ci amana ta a aure min miji? To wallahi idan duniyan nan za su taru a kanmu, yau sai an fito min da sarƙata ta gwal a cikin gidan nan. Idan ba haka ba kuma sai na nuna muku kun tsokano bakin wuta da hannuwanku. Ni ban ɗauki komai naki ba, kuma ban san komai akan maganar da kike faɗa ba." Abin da Aisha ta faɗa kenan tana matsar hawaye, kafin maman Haidar ta katse ta da cewa, "Eh lallai yau ake gobe sai labari." Muguwar damƙar ta yi wa Aisha ta fara kai mata duka ya sa mai ƙosai hanzarin isa wurinta. Tana ƙoƙarin ƙwatar ta a hannunta tana faɗin, "Kar ki sake dukanta wallahi, dan ba jakar gidan uban kowa ba ce, balle a zo har gida a dake ta. In dai sarƙar ki ce ki bari a kawo miki, ba sai kin tara mana jama'a ba." Ta ƙare maganar tare da shiga tsakiyar maman Haidar da Aisha tana huci saboda zuciyarta da ke suya. Amma a haka ta yi dauriyar shanye zafin da take ji, ta kwaci Aisha daga dukan da take kai mata tana kare ta. Hannun Aisha mai ƙosai ta ja suka yi cikin ɗakinta. Ran ta ɓace tana dafe saitin zuciyarta. Ta ce, "Ɗauko mata sarƙar ta tafi, kin ga mutane har sun fara cika mana gida, ana yi mana Allah shi ƙara." Aisha ta fashe da kuka cikin ƙunar rai da kaiwa makura da mummunan halinta ta ce, "Ban ɗauki sarƙar ta ba, amma tunda ta ce na ɗauka, don Allah mai ƙosai ki ce ta yi haƙuri. Mijinta kuma wallahi ba zan iya aurensa ba. Ba wani munafukar banza, wa ya sani ma ko asiri kuka yi masa domin ya aure ki. Fito min da sarƙata tun ban zo cikin ɗakin na ci ubanki ba." Maganganun maman Haidar kenan cikin ɗaga murya, tana huci saboda tsananin ɓacin rai.
Da mugun kishin Aisha da ke fusgar ranta. Mai ƙosai ta sanya Aisha a gaba da kuka akan ta fito mata da sarƙarta domin ta fita ta bar musu gidan tun kafin abin ya gauraye unguwar. Aisha ta cire ɗan kwalin da ke kanta, ta kwance ƙullin da ta yi wa sarƙar, jikinta yana rawa ta miƙa wa mai ƙosai, sannan ta durƙushe a ƙasa ta fashe da wani sabon kuka tamkar ranta zai fita, saboda baƙin cikin abin kunyar da ya kasa zame mata jiki. Don duk lokacin da ta aikata asirinta ya tono, sai ta ji kamar a ranar ta fara kunyata akan hakan. Mai ƙosai ta fice daga ɗakin cikin sanyin jiki, ta ya fito maman Haidar, amma ta yi kamar bata ganta ba. Bayan sarai ta ganta, hakan ya sa mai ƙosai ta tattaka da ƙyar ta isa gabanta. Mutane suna ta ihun an ga sarƙar. Ta miƙa wa maman Haidar sarƙar ta tana faɗin, ki yi haƙuri, kan uban nan, me haɗina da wannan sarƙar da kike bani? To ba tawa ba ce. A dai fito min da tawa ta asali, don wannan azurfa ce, ni kuma sarƙata ta gwal ce aka sata, wadda na saya miliyan 1.5. Aisha ta ƙaraso wurin jikinta yana rawa, ta yi hanzarin faɗin, wallahi ita ce, kuma ke ma kin san taki ce. Haidar, don Allah wannan ba sarƙar mamanka ba ce? Abin da ta faɗa kenan tare da karɓar sarƙar daga hannun mai ƙosai tana nuna wa Haidar. Maman Haidar ta sa hannu biyu ta ture Aisha sai da ta faɗa a ƙasa, sannan a fusace ta ce, ina ji ina gani baki saki kitsa wa yaro na ƙarya ba, don haka ki fito min da sarƙata ta gwal, ko yanzu na haɗa ki da 'yan sanda, saboda ba zan yi asarar ficika ba. Sai an fito min da sarƙata ko kuɗin sarƙar, matuƙar kuna son zaman lafiyar kanku. Duk rantsuwar da Aisha take yi akan ita ce ba gwal ba, babu wanda ya yarda da ita. Hasali ma zaginta aka shiga yi ana faɗin yau da rata ci gida. Mai ƙosai da ta gaji da baiwa maman Haidar haƙuri, sai ta ja gefe ta zauna ta yi tagumi. Aisha kam kuka take yi kamar ta cire idanuwanta saboda zagin ƙare dangin da maman Haidar da mutanen unguwar mata da maza suke aika mata. Babu mai jin tausayinta balle ya shigar mata ta samu sassauci. Ɗanladi ne kuma shi ma mugun haushinta yake ji. Hakan ya sa ya koma ƙofar gida ya zamansa. Yana kallon masu zaryar shige da fice gidan ko a jikinsa. Maman Haidar ta fito gidan a fusace. Ta tare a daidaita sahu ta nufi ofishin 'yan sanda. Mintuna a tsakani ta dawo tare da mota guda na 'yan sanda. Aka ta sakeyar Aisha gaba, mai ƙosai a bayanta, suka nufi hedkwatar 'yan sanda gaba ɗaya. Saboda matsalar su babbar matsala ce da dole sai sun je gaban shugaban 'yan sandan garin duka. Tashin farko 'yan sanda suka yi ca akan Aisha, don ba wannan ne karo na farko da aka fara kawo ta wurinsu ba. Hasali ma kaɗan ne daga ciki kawai ba su gane ta ba, saboda yawan rikicin da ake yi da ita akan abu ɗaya kullum, wato sata. Shi yasa babu wanda ya karɓi uzurinta balle a tausaya mata, domin sunanta ya riga da ya gama ɓaci. Shi yasa babu mai yarda da dukkan abin da za ta faɗa a matsayinta na tsohuwar mai laifi. Aisha tana kuka ta ce, wallahi sarƙar ta ce, ita ma ta sani. Ta yaya zan san abin da ba nawa ba? Ki fito min da sarƙa ta dai, duk inda kika ɓoye ta, don wallahi ba zan lamunci asara ba. Waɗannan zantukan sun yi su ne a lokacin da aka umarci jin ta bakin kowannensu. Inna mai ƙosai dai shiru kawai ta yi tana sauraron su, saboda mamakin abin da maman Haidar ɗin ta yi musu. Matar da suka riƙa tamkar 'yar uwarsu, wadda suke ji kamar ita kaɗai ce dangin su kaf duniya, akan taimakon da take yi musu ta fannoni da dama bayan fafutukan neman lafiyar Aisha da ake yi da ita. Kuɗin da ta yanka wa sarƙarta miliyan 1.5 ne, su aka ɗora wa Aisha nauyin biya ko kuma ta kawo sarƙar ta fanshi kanta. Inna mai ƙosai tana kallo aka ji Aisha aka rufe a bayan kanta. Takaici ya sa ta fashewa da kuka tana faɗin, baki yi mana adalci ba Amina, saboda alheri ne a tsakaninmu da ke ba sharri ba. Idan dan mijinki ya ce yana son ta ne kike ƙoƙarin ganin bayan mu, to ki yi haƙuri, har abada babu aure tsakanin Aisha da mijinki. Inna, ki yi haƙuri ki je gida ki sanar da sauran 'yan uwanki a haɗo kuɗin nan, saboda oga ya ce matuƙar ba a kawo kuɗin ba kuma ba a fito da sarƙar ba kamar yadda aka buƙata, to za mu ci gaba da riƙe yarinyar ki ne a nan ta zauna a wancan ɗakin da kika ga an saka ta. Mai ƙosai ta rushe da wani sabon kuka cikin tashin hankali ta isa gaban maman Haidar. Ta durƙusa har ƙasa tana faɗin, ki taimake ni, ki taimaki rayuwar Aisha. Sanin kanki ne ba mu da kuɗin da za mu biya wannan sarƙa mai tsada da kika faɗa. Kuma kin san Aisha ba ta da kowa a duniya sai ni. Balle na je wajen wasu danginta na samo miki kuɗin. Ki yi haƙuri ki janye wannan maganar, ki karɓi sarƙarki. Na yi miki alƙawari daga yau Aisha ba za ta sake shiga sabgar ku ba daga ke har mijinki. Da ma kin daina wannan magiyar mai ƙosai, saboda kuɗina kawai na sani, da an biya ni shi kenan na gama da babunku. Daga haka mai ƙosai ta miƙe cikin ƙunar zuciya ta fice daga hedkwatar 'yan sanda. Kai tsaye ta nufi gida, ta ɗauko takardun wasu filayen da ta saya a lokacin take tashin sana'arta ta ƙosai.
Tun kafin ƙaddarar riƙon Aisha ya same ta. Cike da mamaki Ɗanladi ya bi ta yana faɗin, "Mai ƙosai, me zaki da takardun da ke hannunki?" Ko kallonsa ba ta yi ba, ta nufi gidan wani dillalin unguwarsu wanda ke saye da sayar da filaye da gidaje. Ta yi katarin ganinsa, daga zuwanta suka daddale magana. Da kanta ta yi masa jagora har zuwa tsofaffin gonakin da suka dawo tsakiyar gidaje a lokacin. Kasancewar filayen wuri ne da ake buƙata, nan take aka yi ciniki, ya danƙa mata kuɗinta a hannu. Farin ciki fal zuciyarta, kwana ɗaya Aisha ta yi a hannun 'yan sanda, ta haɗa kuɗin da maman Haidar ta faɗa a jaka, ta saka cikin kwagiranta mai suna kashe ni kaɗi ba. Cike da izza ta nufi police station ɗin da ƙudurin rama abin da aka yi mata da kaifin bakinta. Wuri aka bata ta zauna, sannan aka kira maman Haidar ta zo tare da mai gidanta, wanda tun bayan barin ta headquarter take danna masa kira ya ki ɗauka, saboda labarin abin da ta yi wa Aisha ya je kunnensa. Akan haka ya ci alwashin sai ya yi mata abin da za ta yi nadamar cin zarafin mutanen da ba su da kowa sai Allah. Tun kafin ta dawo ya tattara 'yan kayan da zai buƙata ya yi bulaguro ya bar garin, saboda wani aiki da ma'aikatarsa ta tura shi har na tsawon watanni 3. Shi yasa duk kiran da take yi masa yana gani bai ɗaga ba. Hakan ne ya tunzura ta ta shiga tura masa saƙonnin karta kwana a wayar tasa mai ɗauke da zallar cin zarafi da cin mutunci bayan zagi samfur-samfur. Takaici ne yasa ya saka lambobinta a blacklist. Dalilin da ya saka ko da 'yan sanda suka ce ta zo da shi ta ce ga ta nan zuwa, ta shirya jikinta yana rawa, ta miƙa Haidar makaranta. Sannan ta nufi hedikwatar cike da farin cikin banza ta faɗi akan kuɗin da za ta yi wa wasu. Kallon kallo suka shiga yi ita da mai ƙosai, ƙirjinta yana bugawa. Kafin ta ɗauke kanta ta nemi wuri ta zauna tana hura hanci. Mai ƙosai ta fito da kuɗin cas a gaban DPO. Ya umarci wani yaronsa da ya ƙirga kuɗin domin a tabbatar da cikarsu. Taryan taryan aka lissafa kuɗi miliyan 1.5, aka haɗa kansu aka miƙa wa mai ƙosai da nufin ta baiwa maman Haidar da kanta gaban kowa. Mai ƙosai ta karɓa tana murmushi ta ce, "Ga kuɗin da kika ce a baki an baki, amma ki sani, matuƙar wannan sarƙa ita ce taki, kika ce ba ita bace kika karɓi kuɗi na a bisa zalunci, na barki da fitowar rana da faɗuwarta, kuma Ubangiji ya bi wa Aisha haƙƙin abin da kika yi mata." Maman Haidar ta fitattake idanuwanta tana muzurai ta ce, "Babu abin da zai same ni don halas ɗita ce zan ci, saboda ba ku san wahalar da na sha kafin na samu kuɗin sayanta ba." Ta ƙare magana tare da murguɗawa mai ƙosai baki. Ta karɓi kuɗinta tana muzurai. Mai ƙosai ta miƙe tana gyara zaman mayafinta ta ce, "A fito min da Aisha mu tafi." Babu musu aka fito da Aisha, wadda duk ta yi yaushi kuma duk ta sauya kamanni, saboda tun jiyan zazzaɓi ya rufe ta har zuwa lokacin bai sauka ba. Akan kukan da ta sha da baƙin cikin tozarci da ƙazafin da maman Haidar ta yi mata ba bisa haƙƙinta ba. Mai ƙosai tana goge hawaye, ta riƙe ta suka fice daga headquarter. Ta kasa farta mata ko kalma ɗaya har suka isa gida. Ɗanladi da ke bakin ƙofar gidan ya taso yana faɗin, "Ke dai Aisha an yi asarar riya. Gashi kin janyo mai ƙosai ta siyar da filayenta har guda biyu domin ta fanshe ki a hannun 'yan sanda. To wallahi duk kuɗin da kika ci nata sai Allah ya isar mana a kanki, tunda kike cin gadon da babu kasanki a ciki." Kanzal mai ƙosai bata ce da shi ba, don kafin ta tafi ma sai da suka yi kare jini biri jini da shi akan kuɗin da ya ga ta lissafa da nufin kaiwa ta karɓo Aisha. Bakin cikin abin da ta janyo wa mai ƙosai ya ƙara rufe Aisha da wani sabon zazzaɓi, ta fara rawar sanyi, jikinta yana ciccira, haƙoranta suna haɗuwa da juna. Mai ƙosai ta lulluɓe ta da bargo tana jera mata sannu, tana goge hawayen kukan da take yi na zallar tausayin Aisha. A ranar haka suka kwana kowa da tunanin da ke zuciyarsa. Bayan mai ƙosai ta nemo wani matashin saurayi cikin daren ya yi wa Aisha allurorin malaria. Riƙe da hannunta ta kwana a gefenta tana tofa mata addu'o'in da ita kanta bata san me take cewa ba. Saboda tunaninta gaba ɗaya ya tafi akan bayan ranta wa zai dinga kulawa da Aisha. La'akari da bata da kowa kuma babu mai goyon bayan su balle ya ji tausayin su. Gashi har lokacin bata samu wani labari daga mahaifiyarta ba ko kuma wani danginta. Kuma bata san ina za ta je ta nemo su ba. Domin ta damƙa musu ita kafin ƙasa ta shafe idanuwanta ta shiga rayuwar garari. Wannan damuwar ce ta sanya mai ƙosai gaba ta hana ta bacci har garin Allah ya waye. Inda Ɗanladi ya zo musu da mummunan labarin wutar da ta cinye gidan maman Haidar har ta laso maƙotanta. Sai dai daga ita har Haidar ɗin babu abin da ya same su. Amma komai na gidan ya ƙone ƙurmus. Har ginin gidan duka da an taɓa murjewa yake yi. Saboda ruwan zafi da ta ɗora a gas ta mance da su, bacci ya kwashe ta. Bata tashi farkawa ba sai da wutar ta kama gadan-gadan. Sannan ta ji Haidar yana dukanta yana ihun wuta. Ko da ta miƙe wuta har ta fara kama labulen falonta da rufin falon.
A guje ta ja Haidar suka fice daga gidan tsakiyar dare suna ihun wuta. Suna fita gidan ya haɗe ko ina ya kama balbal, tamkar an watsa wutar fetur. Mutane suka fara fitowa ana neman agajin gaggawa, amma duk ruwan da ake zubawa da ƙasa ba su yi amfani ba. Sai da motar kwana-kwana ta iso, zuwa lokacin kuma har ta fara laso wasu gidajen. Da ƙyar aka kashe wutar bayan ta gama cin rabonta. Maman Haidar ta fara ihu tana ƙoƙarin shiga gidan ana rirriƙe ta tana faɗin, "Kuɗina, don Allah ku bari na ɗauko sarƙar gwal ɗita tana ciki kada ta ƙone." Nan ta shiga sambatun faɗin kuɗinta da sarƙar gwal ɗinta za su ƙone. Wannan labarin da mai ƙosai ta je ya sa ta yi shiru cike da mamakin isa da mulki irin na Ubangiji. Ta yi farin ciki sosai a ranta, musamman da babu abin da ya same su daga ita har ɗanta. Amma hakan ya ƙara tabbatar mata da cewa Aisha ajiyar Allah ce, kuma duk wanda ya cutar da ita sai ya ga abinsa tun a nan duniya, kafin ya je wurin Allah ya iske sakamakon abin da ya shuka. Aisha kam kuka ta sha sosai, saboda baƙin cikin abin ya kasa barin zuciyarta. Hakan ya sa koɗar bata ji akan tausayin maman Haidar ba game da abin da ya same ta na gobara. Tun tana kuka a fili har ta gaji dan kanta ta dawo yin na zuciya, saboda damuwar da ta ga mai ƙosai ta shiga akan lamarin. Kamar abin ya fi tsaya mata a rai fiye da kowanne, saboda sun shaƙu matuƙa da maman Haidar, tamkar sun daɗe tare da juna. Wasa-wasa damuwa ta fara kwantar da mai ƙosai. Tun tana dauriya har ta kai ga ta kasa gane me ke damunta. Aisha da Ɗanladi sun sha zariyar kai ta asibiti ganin likita ya fa ƙirga, wanda duka magana ɗaya ce ake sanar da su tare da tarin magungunan ciwon hawan jini da ya mata mugun kamu. Wata rana Aisha tana ɗakin mai ƙosai tana yi mata fifita bayan sun dawo daga asibiti. Ta saka ta gaba tana kuka, bata san takamaiman me ke damunta ba. Cike da damuwa ta riƙo hannunta, jikinta yana rawa ta ce, "Ki daina kukan nan Aisha. Insha Allah ba zan mutu ba har sai kin ga mahaifiyarki da danginki. Ciwonki ya fi damuna fiye da sanin inda mahaifiyata take da dangina. Saboda tun tashi na ke na sani a matsayin uwa, ubana da dangina duka mai ƙosai. Rayuwarki da lafiyarki ta fi min dukkan ahalina da ban sani ba, komai matsayinsu kuma komai martabarsu. Babban burina a rayuwa duka bai wuce na yi kuɗi, na jiyar da ke daɗi ba, har ma na kai ki Makka da Madina ki yi umara da aikin hajji. Domin na inganta rayuwarki ki more alheri na komai ƙanƙantar shi, wanda zai maye miki gurbin damuwa da ƙuncin da na ta saka ki a duniya tun ban san kaina ba. Na sha roƙon Allah a ɓoye ya karɓi rayuwata ko da za ki huta da wahalhalun ƙuncin da nake saka ki." Hannu mai ƙosai ta ɗaga mata cikin sauri ta ce, "Daina faɗin haka Aisha, domin na daɗe da sanin ba yin kanki ba ne, kuma na san da kina da iko ba za ki bar kanki cikin wannan halin ba. Duba da yadda ake ta faɗi tashi akan matsalar da gwagwarmaya iri-iri wata bayan wata. Don haka ki daina ire-iren waɗannan addu'ar daga yau kin ji babu kyau. Kuma insha Allah da sannu komai zai wuce kamar ba a yi ba. Fata na a yanzu bai wuce na gano inda mahaifiyarki take ba a faɗin duniyar nan, domin na miƙa mata amanarki hannu da hannu, sannan na roƙe ta alfarma kar ta sake yin nesa da ke. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.